Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
To fa, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wa matasan jihar Katsina da Zamfara sai dai san barka. Masu saurare, su ma yanzu sun fara nuna wa 'yan ta'adda cewa su ma fa za su iya fitowa a gabza da su, ba wai mata ba ne kamar Bello Turji Kacalla mai gidansu. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotannin cewa matasan jihar nan ta Katsina da Zamfara wato dai sun yi garkuwa da 'yan matan 'yan bindiga guda uku, ciki kuma har da mai ciki. Bayan da masu saurare, wato dai su ma fa 'yan ta'addan ne suka fara shigowa cikin garin suka kwashe masu 'yan uwa. Masu yanzu dai a halin yanzu wannan matasa sun ce tabbas fa in dai har wannan 'yan bindiga ba su dawo musu da iyalansu ba, to tabbas fa su ma ba za su ba da wa'annan iyalai na 'yan bindiga guda uku ba, kuma ciki har da mai tsohon ciki. Masu saurare, kuma sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu domin masu saurare fa ku ji dalilan wa'annan matasa da ya sa suka kama wa'annan 'yan bindigan matansu, da kuma dai masu saurare dai ta yadda aka yi suka gane cewa a wato dai matayen 'yan bindiga ne. Masu saurare, an baka wannan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku da farko wata shi ta mata komai albarka. Za mu so ku yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga cikin rahotannin. Alhamdulillahi, matasan jihar nan ta Katsina sun yi ram da wasu matan 'yan bindiga guda biyu rak guda uku, ciki kuma har da mai ciki. A bisa wato dai niyyar cewa muddin 'yan bindigan da suka kwashe masu iyalansu ba su dawo musu da iyalansu ba, to tabbas fa su ma wannan 'yan bindiga ba za su ba da su ba. Amma masu saurare, har yanzu dai wannan 'yan bindiga ba su ce komai ba game da sace musu iyalansu. Tabbas masu saurare, wannan al'amari dole ya yi matuƙar girgiza wato dai al'ummar ƙasar Najeriya, tare kuma da ba wa sojoji mamaki ganin yadda su ma yanzu matasa suka ce tabbas su ma za su iya a fito a dama da su. Masu saurare, in ba ku manta ba, Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto ya fito ya yi zafafan maratanai, yayin da ce to tabbas fa idan wato dai fa jami'an tsaro ba za su iya ba, a ba su dama tare da ɗaliban ilimi domin ganin cewa sun ka wato dai sun ga bayan wa'annan 'yan bindiga. Masu saurare, hakan ne ya jawo Sheikh Murtala Asadus Sunnah har ya tona asirin wato dai Bello Kacalla, shugaban wato dai 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya na jihar Zamfara, Kebbi da Sokoto da kuma dai birnin Katsinawan Dikko. To masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewa wannan wato dai matasa su saki wannan mata 'yan bindiga, kuma dai fa ba kwa goyon bayan a saki wannan 'yan bindiga? Masu saurare, saurar kuwa sashen namu na comment domin kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. To masu saurare, kada na maka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya. Da Allah mai kowa mai komai, Allah sa mu cika da imani, amin summa amin. Mu huta lafiya.